Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Muhammad Harisu Salihu Jos, ya haika saƙon gaggawa tare da jan hankali zuwa ga al'ummar musulmi akan wani abu da yake faruwa a wannan lokaci da muke ciki, wanda shehin malamin ya yi cikakken bayani game da hatsarin da yake ciki a game da ƙoƙarin da ake na janye al'ummar musulmi daga kan neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. A baya idan ba a manta ba, a baya al'ummar musulmi gaba ɗaya kaf ana kan mutum zai roƙi abu ya ce a bashi dan albarka Annabi, ko kuma a ce ya ce amin dan albarka Annabi. To yanzu an wayi gari ana ƙoƙarin a ɗauke mutane daga kan neman tabaraki ga albarka Annabi, neman yin tawassali ga albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ana ƙoƙarin a kau da mutane daga kan wannan tafarki a koma cewa amin ya hayyu ya qayyumu, wanda shehin malamin ya fito ya yi bayani sosai inda ya tabbatarwa da al'umma cewa amin ya hayyu ya qayyumun nan da ake faɗi ba a kan bagiranta ake ba, ba a inda ta dace ake sa ta ba. Amin dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallaman nan ita da ta dace a gurbin, amma amin ya hayyu ya qayyumun nan da ake faɗi ba a ya hayyu ya qayyumun nan ba a sa ta a gurbin inda ya kamata a sa ta ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehin malamin a ji cikakken bayanin dalili, a cikakken bayani tare da hujjoji daga bakinsa, inda shehin malamin ya yi bayani da cewa Sheikh Dr. Isa Ali Pantami shine ya kawo wannan tsarin na a dinga cewa amin ya hayyu ya qayyumu. Amma ku biyo mu yanzu dai a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin shehin malamin wato Sheikh Dr. Muhammad Harisu Salihu Jos akan wannan bayani. Ayi sauraro lafiya.
Addu'a muke da wuce lahira, Allah kai mu je mu zauna. Barka shugaba.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والسلام على خير خلق الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قدوة المختوم وهاتم المحمدي وشيخنا الذي يتعلقون بأزيال أهله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani faɗakarwa ne wadda nake son in yi shi, insha Allah bi iznillahi mutane za su amfana. A dawo cikin hayyaci domin ragewa annabi daraja ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma shi yasa ake shigan bala'in da ba yadda za yi. Duk lokacin da aka yi abu, in aka ce Allah ya sakawa ne ko Allah yi kaza, ana cewa amin dan albarkan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, amin dan albarkan annabi. Annabin yana da albarka, bi ma'ana bi jahihi wa bi martabatihi. Amma da aka kawo yanzu ana cewa Allah ya saka da alheri, sai ka ji mutum ya ce amin ya hayyu ya qayyimu. Ya hayyu ya qayyimu, to me yake nufi da shi? Kalimatul haqqi yuridu bil batila. Akan annabin ne ake neman a dakushi Annabi Muhammadu, amma annabin ba zai dakusu ba. Domin ko abokanan zaman mu wanda ba musulmai ba, in aka ce Allah ya saka da alheri, da su ce amin dan annabi ne ko amin dan albarkan annabi, haka ake faɗa. Wannan kalman asahu shine yake munqaliban mun, shine a farko shine a ƙarshe. Amma in aka ce amin ya hayyu ya qayyimu, shekara 10 ne aka ƙago wannan ƙagowan, kuma Pantami ne ya ƙago, Pantami ne ya ƙago a kawar da darajar Annabi Muhammadu ne. Amma asalin abin amin dan albarkan annabi ne. To albarkan annabin ne ake son a kawar. To kuma duk abin da aka yi shi ba dan annabin ba, baka yi saka yi addu'a ba sai Annabi Muhammadu yana ciki tukuna a karɓa. Duk wani addu'anka in annabi ba ciki, wallahi tallahi Allah ba ya karɓa. Amma ba ya hayyu ya qaimu ba. Ya hayyu ya qaimu gaskiya ce, amma kalma ce wanda ake nufin barna da ita.
Saboda a wannan muhallin ba ya hayyu ya qayyum ba ne, ba muhallinta ba ne. Amin dan albarkan Annabi Muhammad shine muhallinsa. Saboda haka mutane su ankara, kuma musamman wanda suke a ziyari halin lahi su fahimta. In mutum ya gane shikenan, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna atadna lizalimina naran ne. Amma annabi ba a iya kawar da shi ko ta wani hanya, ko ta wani addini, duk inda za a shiga a fita Annabi Muhammadu ake gabatarwa. In mutum bai yarda shine second command ba na Allah, to ya shiga uku. Allah ya kiyaye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, cikakken bayani a kenan aka saurara daga bakin babban shehin malamin addinin musuluncin nan kuma shehi a ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Muhammad Harisu Salihu Jos, akan bayanin da ya yi na hatsarin da yake cikin ƙoƙarin ɗauke mutane daga cewa amin dan albarka annabi, wato neman albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama da tawassali da annabi, wanda ake ƙoƙarin a juyar da hankalin mutane a koma kan cewa amin ya hayyu ya qayyumu. An ji irin hujjojin da shehin malamin nan ya bayar. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya sa al'ummar musulmi su gane gaskiya. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da sauraron mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'ummar musulmi kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.